Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah har kullum. Ba za mu daina jan hankalin ‘yan uwanmu matasa ko kuma ce abokanmu ba. Ba za mu daina gaya musu gaskiya akan lamarin abin da ya shafi mu, domin duk abin da ya shafi ɗan uwan musulmi ya shafe mu. Ya ɗan uwana, ka sani cewa duk wani gaɓɓai jikinka suna gudanar da aikin sarkinka ne a lokacin da kake aikatawa na shari ko na alkhairi. Wallahi da zai kasance tun da Allah subhanahu wata'ala ya haife ka kake dira goshinka a ƙasa baka daina ba, a ranar gobe kiyama idan ka je ka tashi sai hankalinka ya tashi, sai ka fara tunanin cewa ba za ka kai ba. Ya dan uwa, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa babu wani abu da zai iya maka maganin matsalarka sai dai soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da imani ga Allah tun da daman kayi, kuma da na ranar lahira. Ka sani kuma dukkanin wani abin da ka aikata gaban jikinka suna nan sun rubuta shi, kuma ranar gobe kiyama su ne za su ba da bayani akan wannan abin da ka aikata. Zagi me yake nuni? Yana nuna rashin tarbiyya da shauransu. Ba wai ina ƙara magana ne akan magana da ne a baya ba, wannan ina mana magana ne mu matasa, saboda mu san me muke yi, mu kyautata wa iyayenmu, mu kyautata kyawun zato a tsakaninmu. Musulunci ba abu ne na wasa ba, Allah ba abun wasa ba ne. Kar ka ɗauka cewa yanda kake gudanar da rayuwarka ta ishe ka har ila yawmil qiyamati. Idan ka mutu a cikin irin wannan halin wanda dukkanin wa'ansu ayyukanka ba a ganin alkhairi. A misali ɗauka TikTok, a rinka ka duba tsarin TikTok ɗinka, shin ka rinka in ka waye gari ka kwatanta ka ce yau alkhairi nawa na tura, wanda duk wanda ya ga wannan alkhairin zan samu ninkin ba ninkin alkhairin da na ajiye a cikin TikTok. Ko kuma a'a, abin da na ɗora me zai kai ni ga shi? Halaka zai kai ni ko kuma zai kai ni tsira ne ga Allah subhanahu wata'ala? Ba wai na ce hakan in ka jawo shi na kar ka zage ni ba, ka zagen ka zagen ka zagen har ka iya ishe ka. Amma ka sani cewa gaskiya ba za mu daina faɗa maka ita ba, kai matashi ɗan uwanmu ne, kuma kai musulmi ɗan uwanmu ne. Duk inda muka ga musulmi ɗan uwanmu namu ne, kuma a cikin ranmu muke jin sa. Ka kasance mai shuka alkhairi a koda yaushe, ka kasance mai gudun abin da zai wanzar maka da baƙin ciki a ranar da ka waye gari ko kuma ka motsa ka ji ƙasa ta gefe da gefe ta maka waigi. Wannan ƙasar kabarin ita ce wallahi tallahi iya azabar kabari aka barka da ita ta ishe ka ta azabtar da kai azabar da za ka manta da dukkanin wani alkhairi da daɗi da ka sha a cikin gidan duniya. Mai dukiya za ta maka, mai rayuwar jin daɗi za ta maka, mai gayu zai maka, babu abin da zai maka. Ka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama in kana so ka tsira fa. Amma.